Bismillahir Rahmanir Rahim. Naina kashi na 21. Haka ne ‘yar uwa, na san na yi kuskure, kuma na cancanta a hukunta ni, amma don Allah da Annabi a yi haƙuri. Ya haɗe hannuwansa wuri ɗaya ya juya ga Naina. Ki yanke min hukunci, afuwan, afuwan. Ina matuƙar baki haƙuri, don Allah ki yafe min Naina. Ni ka daina min magiya don Allah, na gaji da wannan magiyar taka. Ta juya ta bi bayan Roda da take tafiya. Ya biyo ta a baya. Don Allah ki yi haƙuri Naina. Rauda ta shige wani bedroom ta bar sa a tsakiyar falon. Ya riƙe kunnuwansa biyu yana kallon ta a marerece. Amma fa cewa kai har saki na za ka yi na koma gidanmu. A'a, sibitar baki ne, amma ba haka nake nufi ba. Haka kake nufi mana. Na gani a idanuwanka fa, da ba dan Hajiya ta hana ka ba sake na za ka yi. Wallahi ki yadda da ni Nena, ko da bata hana ni ba, ba zan iya sakin ki ba a wannan lokacin, ɓacin rai ne kawai. Amma dan Allah ki manta kawai tunda ya riga ya wuce. Ki yi haƙuri dan Allah haske na. Ta langubar da kanta gefe tana murmushi. Ya riko hannunta suka nufi ɗakinsa. Ya zauna da ita, ya dawo daga gabanta ya tsuguna yana kallon yadda kafafunta suka kumbura. Haka ma duk jikinta har wani girma ya ga ta ƙara yi, idanunta sun yi luhu-luhu da su. Allah ka bawa haske na sauƙi, ka cire mata wannan kumburin, akwai ciwo ne na. Ta da kanta tana kallonsa. Amma Mufida bata taɓa wannan kumburin ba. Wataƙila mutuwa zan yi nima. A'a, ya faɗa bayan ya tashi zaune, har ta soma hawaye. Wa ya gaya miki? Mutum baya mutuwa sai lokacinsa ya yi. Sannan kuma mata idan sun kumbura, ba kya gani a asibiti? Ba ki ga Sarayya ba? Ai ta fi ki kumburi ma ai. Oke to, shi yasa da ta ji haihuwa take so ma ta tashi, mutuwa kenan. A'a Nena, ki bar matar abokina, raki ne kawai. Ni matata Nena ba ta da raki, na sani tana da juriya, ba za ta bari ta suma ba. Ya faɗa don ya kwantar mata da hankali. Ta soma dariya tana share hawayenta. Gaya min wani abu da zai saka ni farin ciki to kaji. Ina son ki Nena. Ki ce to, ke ma kina so na. Ta girgiza kanta. Ya sumbaci goshinta, bakinta da wuyanta, sai da ta ji wani iri a jikinta. To ya ishe ki haka? Nan ma ta girgiza kanta, hawaye a idanta. A'a aboki. Da mamaki yake kallanta. Oke, gaya min Nena, menene abin da kike so yanzu? Ta yi shiru tana kallonsa. Oh, na tuna. Ya rungume ta. Zan kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata Nena. Ba zan ƙara fushi da ke ba, irin haka. Ko me zaki min? Zan ci gaba da yafe miki Nena. Ta ɗago tana kallonsa, shi ma ita yake kallo, kafin ya kai mata kiss a lips ɗinta. Wannan kenan. Washe gari bayan sun shirya suka yi sallama da Rauda za su je asibiti saboda kumburinta. Shirin da ya yi wa Naina ta yi matuƙar kyau, ta burge Rauda sosai, sai binta take da kallo kamar wata be Indiya. Tana sanye da kayan sanyi ne, kasancewar ana sanyi kuma Naina bata saba da sanyin garin ba. Musamman inda suke suna kallon yadda snow ke sauka yaf yaf kamar yayyafi a ƙasa. Bakin wando ne turo ke jeans a jikinta da farar t-shirt mai ɗauke da rubutu a gabanta. Cikin ya taso ya fito sosai, tana sanye da rigar sanyi, baka har gwiwarta. Ta rufe tsinin cikin, hannayenta cikin bakakin hand socks. Haka takalmin da ke kafarta snow resistance ne. Da safar kafar ma duk bakake ne. Ya tattara gashinta ya haɗe sa guri ɗaya. Kana ya zagaye fuskarta da ƙaramin pashmina fari kal. Ta yi matuƙar kyau. Duk da ba wata kwalliya ce a fuskarta ba. Rauda ta ɗauke su fit a take ta tura wa Hajiya. Dad da Fat kamar za a tura Mufida. Sai ta fasa. Bayan fitar su kai tsaye, JP Hospital suka nufa, private hospital a India. Likitar da ya sama mace ce, ya yi farin ciki sosai da ba namiji ba ne. Da kanshi ya buɗe mata cikin Naina, tana dubawa. Hey back ban, ba Indiyan ya magana. Oh my God.
Ya dube ta da mamaki, "Kya huwa? Me ya faru?" Fuskar ta da wani yanayi ta dube shi. Har jaga muje hechu ek bechokan he sire he. Duk inda na taɓa a ɓangaren cikin, kan yara ne, kan bebi nake ji. Ya zaro ido sosai yana kallanta. Ga yanayin su hankalin Nena na tashi duk da bata jin abin da suke faɗi. Kafin mai ta fara hawaye. Me ta ce aboki? Don Allah ka gaya min, zan mutu ne? A'a Nena, ta ce duk inda ta taɓa tana jin kan yaro ne. Nena ta dube ta. Ni fa ba mage ba ce. Ita ma likitan ta dube ta. Ni ba haka na ce ba ‘yata. Musabi ya ce, "Oh, Nena ki yi shiru mana, ta san abin da take yi fa." Nan likita ta sanya ta kwanciya akan fatin bed. Suka je da ita aka yi mata scanning. Nan suka tabbatar da triple take da ɗauke da su. Abin farin ciki ne ga Mus'ab, amma ya yi matuƙar tausaya wa Nene sosai. Ita ma kuka take sosai. Ba na so wallahi. Ka ce su cire biyu su bar ɗaya. Don Allah ka ji, ba na so na mutu. Ba zan iya haihuwar ‘yan uku ba. Za ki iya Nena insha Allahu. Allah yana tare da ke. Kuma ni ma ina tare da ke. Za ki haihu lafiya, ki bar kukan don Allah. A'a, ina jin tsoro shi ya sa ma na kumbura haka. Dabara ta faɗo masa ya kalle ta. Shikenan naji, za a cire biyu ɗin. Ni zan haife su, amma ki bar su a jikinki, sai ki taya ni rainon su. Idan haihuwa ta zo, sai na karɓi abina. Namiji fa baya haihuwa, ai na sani. In ji waye? A nan ƙasashen ana samun haka. Ana musu operation a cire yaron. In ma baki yarda ba, Sista ko Hajiya za su karɓa miki kowa ɗaya ɗaya, sai su haifa miki. To za su yarda ne? Eh mana, za su amince. Mu je gida in roƙe su. In fara roƙon sista tukunna, sai a kira Hajiya. Ta saki murmushi tana kallonsa. Shi ma murmushin yayi ya riƙo hannunta suka fice. Gaba da za su fita, Mus'ab ya ji ana kiran sunansa. Mr. Kaita, hey Kaita, ya juya cike da mamaki. Asharaf ya gani tare da Jumaina. Suka sakaro juna murmushi, take suka mika hannuwansu suka gaisa cikin farin ciki. "Nice to meet you, friend." A cewar Mus'ab, Asharaf ya ce, "Nice to meet you too." Jumaima ta miƙa wa Nena hannunta, tana murmushi. "Mera nam Jumaima." Da Indiyanci ta mata magana, tana nufin sunana Jumaima. Nena bata fahimci komai ba, amma ta ji ta kira sunanta. Mus'ab na kallon su, ya ga ta miƙa mata hannu, tana murmushi. A hankali ta ce, "Naina." Wow! Suna mai daɗi. Naina ta saki ajiyar zuciya. Na gode. Jumaima ta da kanta tana faɗin, "Kai hum dost ban sakte hen?" Ma'ana, za mu iya zama abokai? Da sauri Mus'ab ya ce, "Eh, yes, you can be friends." Ko Nena? Ya faɗa yana kallonta. Da sauri ta gyaɗa kai tana murmushi, tana kallon Jumaima. Ita ma murmushi ta yi, Asharaf ya ce, bayan ya dubi Mus'ab yana nuna Jumaima. "Apne dost ke saath safar." Sai mun ƙara haɗuwa abokina. Mus'ab ya dube ta da murmushi. "Aap kaise ho?" Ya kike? Da murmushi ta maida masa martani. "Main theek hoon, ina lafiya ƙalau." Mus'ab ya maida kallonsa ga Asharaf. "Yahan mere patni hai?" Ya faɗa yana nuna Nena. "Here is my wife." Wannan matata ce. Asharaf ya murmushi, "Nice couples. Main bhi hum khushi hai." Asharaf da Jumaima suka haɗa baki wurin faɗin. "Aap he hotaye gaya." Ya dubi Nena. Ta haɗe fuska sosai, ganin sun canza yaren ba ta jin su. Su kaɗai suke ji. Sai Mus'ab ya canza salon maganar. Ina farin ciki matata za ta bani ‘ya'ya ne guda uku. Wow! Suka faɗa a tare, suna kallonta da mamaki. Asharaf ya miƙa masa hannu. Ba dai. Congratulations. Shukran dost. Ita ma Jumaima ta miƙa wa Nena hannunsa. Ba dai. Na gode, Nena ta faɗa. Sun daɗe suna hira sosai, Asharaf da Mus'ab, har yake ce masa, Ya auri Jumaima sun dace. Suka sa dariya lokaci ɗaya yana faɗin, ai ba za ta yarda ba ne. Sun jima suna barkwanci kafin Mus'ab ya ja hannun Naina ta juya tana kallon Jumaima. Alvera. Ita ma Jumaima ta ɗaga mata hannu tana murmushi suka fice. Wannan kenan. Al'amarin Inna bayan farfadowarta daga doguwar suman da ta yi, sai ta tsinci kanta a wani gida inda wani mutumin kirki ya tsince ta. A hanya ya kawo ta gidansa inda matarsa take. Tana samun kulawa daga gare su. Abinci tana samu isasshe. Sun tambaye ta gidansu. Ta ce ita ba kuwa ce, a garin bata san kowa ba. Garinsu fa? Ta ce da nisa, ya sunan garin? Ta ce na manta. Haka kawai matar gidan ta ji bata amince da ita ba. Malam ya ci gaba da bata kulawa kamar ‘yar uwarsa. Malamin Islamiyya ne, yana karantar da yara a zaure. Haka yana karantarwa a firamare Islamic. Su wata rana an yi masa albashinsa 20,000, ya shigo gidan yake sanar da matarsa akan an musu albashi. Zai je kasuwa ya siyo kayan cefane. Kana ya siyo ma baƙuwa Inna sitira tunda bata da kowa bata kuma da kaya sosai. Matar bata ji daɗi ba, tsoronta kar mijinta ya ce zai aure ta. Sai ta ɓata rai, ta yi shigewar ta ɗaki ta bar shi. Bai ji daɗi ba, ya yi shigewarsa ɗaki. Duk abin da suke a idon Inna kuma a kunnenta. Tana ganin ya shige ɗakinsa. Ta sa ƙafa ta shiga. Ya shiga wanka, ta lalibe duka aljihunsa, ta kwashe kuɗin ta bar gidan. Bakin kasuwa ta koma tuyar ƙosai, da safe da maraice haka take. Wurin kwanciya take zuwa lalaɓe kullum a wani gida da ke kusa da kasuwar. Ba laifi tana samun ciniki yadda ya kamata, tana kuma jin daɗin yadda take ganin kuɗi na shigo mata lokaci-lokaci. Har tana imajin kanta. Gata ta yi kuɗi sosai, tana kwance a falo. Ummi Aisha na mata firfita. Didi Afra da Didi Anisa na mata tausa. Fazi da Nusi Love na mata tsifa. Daga sama kuma Fatima Zara Nobels su ne masu mata shara da mofin a ƙayataccen gidanta. Fati Nobels su ne masu yi mata girki da sauransu. Sati 2 tana sana'ar kuma ta samu karɓuwa. Kwatsam tsautsayi baya wuce rana. Tana tuya ta je ta sauke mai a hannunta. Ya goce duk ya zube mata a jiki. Nan take ta ƙone tun daga gwiwarta har yatsun kafarta. Sai da fata ta cire. Wannan kenan. Alhamdulillah, cikin Nena ya shiga watan haihuwa. Shi yasa Hajiya ta zo da kanta nan Indiya domin kula da Nena tunda Mus'ab ya ki maida ita Najeriya. Gabaki ɗaya Nena ta kumbure sosai, ta canza kamanni. Ko tashi ba ta iyawa sai an riƙa ta, zama ma haka, kwanciya ma haka. Ta zama abin tausayi, sai rigima da shagwaba take zubawa Hajiya da Mus'ab akan sai Hajiya ta karɓi nata yaron. Ta gaji da cikin. Ba yanzu ba Nena, mun yi magana ne idan zaki je lebo zaki ba wa Hajiya ɗaya, sista ma ɗaya. A'a, ni gaskiya na gaji. Numfashina baya fita daidai. Ba zan iya zama ba, ba zan iya tashi ba. Komai sai an yi min, kana gani fa, kamar wata macecciya don Allah. Ta soma kuka sosai, hankalinsa ya matuƙar tashi. Hajiya ta shigo ɗauke da kofi a hannunta, ta miƙa wa Mus'ab tana kallon Naina. A'a, ‘yata, kukan baya ƙarewa ne? Ba mun gama magana da ke ba, akan zan karɓi biyun tun da Rauda bata nan, ni sai na haife su, kuma kin ce kin yarda ko ba haka ba? Eh mama, sai ta soma shashshekar kuka. To amma menene Naina? Hmm? Yanzu har da bayana yana ciwo. Sosai ina so na yi tafiya, ƙafafuna na ciwo, amma ba zan iya ba. Ki haƙuri Naina, na san haka sosai kina ji a jikinki, musamman wannan ƙaton cikin naki. ‘Ya'ya uku, ina matuƙar tausaya miki, shi yasa na zo da kaina. Na kula da ke, tunda baki da kowa kusa a yanzu, sai Nijar. Ki ƙara haƙuri kamar gobe ne.
Kin haihu lafiya. Kullum muna miki addu'a. Ki haƙuri, kin ji ɗiyata? Ta faɗa tana shafa bayanta. Mus'ab ya ɗora ƙafafunta a kan nasa yana tausa mata. Daga baya ya tashi. Ni zan fita. Me kike so na taho miki da shi? Babu komai, ta girgiza kanta. Me yasa kika ɓata fuska? Ba komai. Ok, shikenan, tunda ba kya so na fasa zuwa. Har da kwana 2. Naƙuda ta taso mata gadan-gadan. Nan da nan suka nufi asibiti da ita. Kafin su kai tuni numfashinta ya ɗauki. Kai tsaye aka yi laborum da ita. Awa 4 tir kafin likitoci su samu ta dawo hayyacinta. Har lokacin faya bata fashe ba. Iya galabaita ta galabaita. Ƙarfinta ya ƙare sai wani taimakon Ubangiji. Haka Hajiya ta buga waya ta sanar da Dad halin da ake ciki. Har ya iso Naina bata haihu ba. Mus'ab na ciki yana rungume da ita. Idanunta a lumshe sai hawaye take. Likitoci na kanta suna ƙoƙarin ganin jininta da ya hau ya sauka. Saboda tsoron da ta sa tun farko. Da tunanin da take ya sanya BP ɗinta ya hau. Ta riga ta sa a ranta ba za ta iya ba, ba ta da wani ƙarfi a yanzu. Don Allah ne na ki yi ƙoƙari mana, kin ga sun ce fayar ta fashe. Ba zan iya ba. Za ki iya. Na sani Nena, za ki iya. Friend, ka ce Hajiya ta zo ta karɓa, za ta zo. Za ta zo Naina. Amma please, ki iya ƙoƙarin ki tukunna Naina. Ta rumtse idanunta sai zufa ke keto mata. Shi kansa Mus'ab zufa yake kamar shi ne mai haihuwar. Idanunsa sun yi jawur yanda yake ji kamar a cire mata cikin gabaki ɗaya. Nene ya ji ta kankame shi sosai. Ta yi wani nishi mai ƙarfi sai ga lafiyayyen baby boy ya faɗo. Nurse ɗaya ta ɗauke shi. Mintuna 5 tsakani sai ga wani yaron ya faɗo. Numfashinta ya ƙara ɗaukewa a karo na biyu. Addu'o'i ya soma tofa mata, kowace iri ta zo bakinsa. Shi kansa ruɗe yake. Kusan rabin awa suka ɗauka a kanta. Sannan sakankancewar budurwa ta biyo baya. Suka zaro mahaifar, kana suka shiga ba ta taimakon gaggawa, ganin ko hannunta ba ta iya ɗagawa. Nurses sun gyara yaran, sun shirya su. Suka fita za su waje, har su Bahijja ma sun zo da Majid. Sista ma ta zo, sai rigirgen karɓar jarirai ake hannun nurses. Mus'ab na rungume da Naina, wannan karan kuka yake. Suka mata ɗinki suka shirya ta, kana suka nufi ɗakin hutu da ita. Barci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Farin ciki gunsu ba a magana. Su ɗauki wancan su ɗauki wannan. Tubarkalla, mazan duk Mus'ab ne, macence ta ɗauko Bahijja har bakinta. Sai dai duka yaran gashin Nena ne har dai macen. Mus'ab ya fito harabar asibitin yana dialing lambar Fahad. Ya sanar da friend ɗinsa Asharaf da Jumaima, Jabir and Goodness, Fanna and Anas, Yarima da Nabila. Kana ya kira Mufida ya sanar da ita. Maimakon ta farin ciki sai bakin cikin damuwa da ya turnike ta. Hankalinta ya matuƙar tashi. Ƙarya ne. Ta yaya zan zubar da cikin da hannuna a ce ta haifi triple? A zatanta a zuciya ta yi maganar. What? Me kike cewa Mufida? Ta yi firgigit. Ban ce komai ba. Ƙarya kike yi, ke munafuka ce. Mufida, kuma ke muguwa ce. Ashe abin da aka faɗa min da gaske ne? Eh? Ki jira ni, gobe za mu dawo Najeriya. Ya tsinke wayar. Sanda ne ta farfaɗo, Fafur ta ƙi yarda da yaran. Hajiya da Roda har fushi take da su. Ta ƙi ta musu magana tunda ba su zo sun karɓa ba. Rarrashin duniya Hajiya ta yi a kanta, ta ƙi ɗaukan yaran. Sai kuka suke yi, Dad baya ɗakin. Mus'ab ya shigo ɗakin ransa a ɓace. Ya jiyo yana kallon su, shi ma idanunsa a kanta. Ta ƙi ta karɓi yaran. Mus'ab ya kalle ta. Nena, ki yi haƙuri ki karɓi yaran nan, na san sun riga sun baki wahala. Ni ma kaina sun ɓata min rai. Amma menene, dole zan so su, ai yarana ne. Ke ma haƙura za ki yi ki so su, kuma ya kamata ki so su fiye da ni. Ko Nena? Ya faɗa yana kallonta da murmushi. A'a. Ya karɓi ɗaya hannun Rauda ya ɗora a jikinta.
Riƙe min tunda ba kya so. Ya karɓi na wajen Bahijja. Sista. Bahijja da Majid, ku tafi ku bar mu. Haske na tana jin kunyar ku ne. Suka fita suna dariya. Ya dube ta. Ko har da Hajiya ta fita. Ta girgiza kanta. To shikenan, ki shayar da su. Kin ji? Ki ji daɗi da wannan kyautar da Allah ya yi miki, ko kuma in ce ya yi mana. Ya ɗaga rigarta sama, ta janye hannunsa. Ka bar ni na yi da kaina. Ƙyale ta yaro na. Ya janye hannunsa yana kallonta. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 21. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 22 domin jin yadda ta kaya. Kar da kuma ta yin subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV. Mun gode.